Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa TV take ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Kabiru Yusuf Garba da zan gabatar da shirin, amma kafin shirin namu ya ɗora, sai ku ɗan dakace mu domin mu karɓi wannan sako.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Ummi Rabi.
Sunana Abdul Amshari.
Sunana Aminu S. Bono.
Sunana Bilkisu Abdullahi Safana.
Sunana Baffa Ali Jibril.
Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi.
Sunana Yakubu Producer.
Sunana BC Rafa.
Ina kira ga al'umma ku ci gaba da kallon
Tashar nan tamu mai suna Tauraruwa TV.
Domin faɗakarwa, nishaɗantarwa
da kuma ilmantar da ku.
Tauraruwa TV shakar.
Ku ci gaba da kawo mana tallace-tallacen ku na kamfanonika da gidaje.
Duk ƙanƙantar sana'ar ka, kar ka raina ta.
Mai talla shi ke da riba.
Tauraruwa TV shakar.
So madalla, barkanmu da dawowa. Ana ci gaba da musayar ra'ayi musamman a kafafen sada zumunta na zamani biyo bayan muhawarar 'yan takarar gwamnan jihar Kano tarayyar Najeriya wanda kafar yada labarai ta BBC Hausa ta shirya a baya-bayan nan tare da haɗin gwiwar wasu daga cikin kafafen yada labarai na jihar Kano kamar Aminci Radio da Express Radio da kuma Premier Radio da sauransu. Cikin 'yan takarkarin gwamnan da suka fafata a wannan zaure na muhawara akwai Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa da yake takara a ƙarƙashin jam'iyyar ADP, akwai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da yake takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin jihar, akwai Injiniya Abba Kabiru Yusuf da yake takara a jam'iyyar NNPP, sai Muhammad Abacha da yake takara a jam'iyyar PDP da kuma Salihu Tanko Yakasai da yake takararsa a jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli. Ga irin ra'ayoyin da muka tattara daga wurin waɗanda suka bibi wannan muhawara ta 'yan takarar gwamnan jihar ta Kano da ya gabata a babban ɗakin taro da ke Jami'ar Bayero a jihar Kano.
Sunana Tajuddin Salisu Rangaza, wanda aka fi sani da Tasjid Gwamnan Yara a Kwamfilisha. Ra'ayina ni shine wannan muhawara da ake haɗawa ko aka haɗa abu ne mai kyau wanda kowa ya san ake haɗa ta a tsakanin 'yan takarkaru na gwamnoni da shugaban ƙasashe da sauran abubuwa, wanda wannan abu ne zai baka damar ka ga shugaban da ya dace ma ka zaɓa, domin wasu ma sai a lokacin ma suke iya zaɓen shugaban da suke ganin cewa ya dace da irin abubuwan da suke so a yi musu a jihohinsu da ƙasa gabaki ɗaya. Kuma sannan ƙasashen Turai ma duk suna yin irin waɗannan abubuwa. Wannan ba baƙon abu ba ne, amma dai wannan shine abu muhimmi da ya kamata daman a ce an fara, saboda ma ka san waye ma ya kamata ka ma zaɓa.
Sunana Murtala Fatika. Ra'ayina a nan, na yi farin ciki, kuma wannan abu ne ko kuma ce karatu ne ga mutane 'yan siyasa ko kuma al'umma na gari a ƙasa. Wannan abu ne wanda aka ɗauko shi domin a nuna al'umma cewa siyasa ba da gaba ba. Dalili, yadda 'yan takarar nan suka zo suka haɗu, ba magana wannan ya ware ce wannan, an haɗu an gaggaisa har an fara fira kafin a je ga wannan interview. Duk masoyin jihar Kano da ainihin mai son ci gaban jihar Kano, mai son ci gaban haɗin kan al'ummar Kano zai farin ciki da yadda suka haɗu a nan. Kaga in ma ka yi niyya cewar za ka ɗau wata gaba, to ga su sun zo sun haɗu, ba wannan gaba a tsakaninsu.
Talaka yana so ya tabbatar da cewa ta yaya za yi, menene muhimmancinsa ko kuma menene abin dalilin da zai sa ya zaɓi ɗan takara. Domin kowane ya fito ya sa baje kolinsa, ya faɗa abin da yake ra'ayin zai wannan zai wa al'umma. To kai da kake ganin cewa kai ne talaka mai zaɓe, kai za ka duba ka ga cewa wancan da wancan da wancan ga ƙudurinsa a kanka, sai ka duba ka ga wanne ne irin jayi wani a kanka, shi za ka wannan irin jayi wannan shi ne za ka yi ƙoƙarin ka ga ka dafawa ya je ya samu nasara a wannan zaɓe, domin ya tabbatar da alƙawarin da ya ɗauka maka. In har aka samu irin wannan alƙawarin da ya ɗauka kuma ya tabbata, to muna ganin cewa za mu fita daga cikin wasu duk wasu matsaloli na rayuwa da kuma ƙalubale na siyasa, domin wancan ya faɗi abin da zai yi kuma ya cika.
Wanda ya fi jan hankali na kuma wanda na ga na fi gamsuwa da abin da ya faɗa, wato shine Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADP. Dalili na shine akwai abubuwa da ya faɗa masu muhimmanci ta ɓangaren ilimi. Kaga ya ce zai fara daga ilimi tun daga tushe, wato kama a ce primary education kenan, wanda za a iya cewa kama wanda zai fara tun daga ƙasa. A ɓangaren ƙudurorinsa na ji wani abu da ya burge ni, ya bani Tunani akan cewa ma wannan shine shugaban da ya kamata na zaɓa, dangane da cewa ƙudurorinsa da ya shirya, wato abin da su suke kira 'yan siyasa blueprint, to ya ce a shirye yake da duk gwamnan da ya samu takara ko ya ci zaɓe zai ɗau wannan kundin sukutum ya bashi, domin shi ci gaban Kano ne a gabansa da kuma al'ummar jihar Kano.
Ni dai a yanda nake ganin wani ɗan takara ja hankali na ko kuma na ji ina ra'ayinsa bisa ga irin maganganun da na ga yayi, kuma alhamdulillah har Allah ya ƙara ma wannan rana ina ganin zai iya yi. Nasiru Yusuf Gawuna. Alhamdulillah ya yi magana akan maganar ilimi, lafiya, samar ga aiki ga matasa. Waɗannan abubuwa a wannan ƙasa tamu da muke ciki a yanzu su ne abubuwan da za ka fara bawa al'umma a ko'ina ne, musamman samar da aikin matasa. Shi ne ƙalubalen da muke fuskanta ba wai a Kano ba, a Najeriya, a ƙasa ma gaba ɗaya. Rashin aiki ga matasa shi ne abin da yake haifar mana da rashin tsaro da rashin samar da abin da ɗan wannan matashi zai. Idan yau aka ce matashi ya samu aiki ko ya samu sana'a ko ya samu aiki na gwamnati ko an tura shi karatu, to wannan za ka ga cewar an samu ƙaranci ko kuma matashi ya zama busy, zai samu abubuwan da zai yi ba sai an zo an rinjaye hankalinsa an bayi kuɗi je ya ci wa wani mutunci ko je itar hanya ko ya tayi bayi da naira ɗaya, bayi da aikin yi, ko ya yana degree holder ko NCE ko diploma, ya samu aikin da zai domin ya rinka samun ɗan albashi ko ya samu sana'a da zai domin ya samu ɗan kuɗin shigowa. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata ba wai a jihar Kano ba, a ƙasa ma ya kamata a ɗauki gaɓara ta samar ga aiki ga matasa.
Muhawarar dai na zuwa ne a daidai lokacin da babban zaɓen 2023 ta ƙasar ta Najeriya ke gabatowa, wanda kwanakin da suka rage na zaɓen bai wuce kwana 30 da ɗoriya ba. Zauren muhawarar ya samu halartar manyan baƙi da kuma al'umma da dama daga ɓangare daban-daban, musamman ƙungiyoyi da kuma masu ruwa da tsaki waɗanda suka samu damar kasancewa cikin wannan zaure, sai kuma waɗanda suka kasance da taron daga wajen zauren ta na'urar talabijin da aka tanada. Akwai kuma waɗanda suka bibiyi taron kai tsaye ta shafukan sada zumunta na zamani, wato live stream, inda kuma wasu suka kasance da taron kai tsaye akan akwatukan rediyon su. Daga masallacin Juma'a na unguwar Ja'in da ke jihar Kano tarayyar Najeriya kenan, inda aka gudanar da ɗaurin auren Mas'ud Khalid Dakta da amaryarsa Na'ima Shehu, wanda ya samu halartar al'umma da dama, 'yan uwa da kuma abokan arziki.
Da farko dai na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana yau Juma'a 13 ga watan Januwari na ranar aure na. Farin ciki na ba zai misaltu ba, dan yau na zama cikakken mutum. Yau farin cikin da nake yi, ina cikin farin ciki ne sosai, kuma ina cikin jin daɗi saboda yanzu ga iyaye, ga 'yan uwa, ga abokanai, ga dangi, kowa ya zo nan ne ta silar ka, ta silar ya nuna farin cikin taya murna auren ka, ko wannan ba abin da ya fi shi daɗi.
Amarya Na'ima Shehu kanwace a wurin ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na Tauraruwa TV, wato Mustapha Shehu, wanda aka fi sani da Balarabe Sarkin Yaƙin Honorable Hafizu Kawu Tarauni, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni.
Sunana Mustapha, ni ne yayan amarya. Muna murna da wannan biki da aka zo da mutane da kowa da kowa da ya zo. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi. Kuma especially gidan talabijin na Tauraruwa TV, babu abin da za mu ce musu sai dai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Cikin mahalarta ɗaurin auren akwai tawagar gidan talabijin na Tauraruwa, wanda shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu ya jagoranta. Sai kuma wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki da wakilanmu suka tattauna da su kamar haka.
Sunana Abdullahi Kano, abokin ango kuma amininsa. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka abin da muka zo da wanda muka yi jiya. Muna fatan ɗorewar lafiya da zaman lafiya tsakaninsu. Allah ya kauda fitintunu, ya kauda ɓacin rana.
Sunana Honorable Ahmad Indabawa. Mun zo wannan ɗaurin aure na aminin mu, abokin mu, kuma mutumin kirki ne. Don haka ran amarya muna son mu gaya amarya ta samu mutumin arziki, mutumin kirki. In ta so za su zauna lafiya, kuma muna son haka, muna fatan haka. Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba.
Sunana Bashir Mai Bonsin, kamar yadda kowa ya sani a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma ɗan gidan Hafizu Kawu, ɗan amanarsa, kuma muka halarci wannan ɗaurin aure na Balaraba Sarkin Yaƙin Hafizu na Wasa da aka ɗaura yau ranar Juma'a, muna farin ciki sosai. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Ina nuna mai farin ciki da wannan ɗaurin aure da aka yi na kanwar Balaraba Sarkin Yaƙin Hafizu Kawu. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Jim kaɗan bayan kammala ɗaurin auren ne shugaban gidan talabijin na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu, ya jagoranci tawagarsa zuwa gidan iyayen amarya da nufin gaisuwa tare da taya su murna da kuma addu'ar fatan alkhairi, inda daga bisani wasu daga cikin mahalarta wannan aure suka kasance a wurin walimar cin abinci kamar yadda aka tsara. A wani ci gaban kuma akwai dina, wato liyafar cin abinci da aka shiryawa amarya da ango da kuma sauran abokan arziki da suka taru domin taya murna. Ranar 15 ga watan Janairu rana ce mai mahimmanci kuma a bar tunawa da alhini musamman ga al'ummar yankin arewacin tarayyar Najeriya. Domin a ranar 15 ga watan Janairun ne cikin shekarar 1966 aka kashe Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, a wani juyin mulki da wasu dakarun sojoji 'yan kabilar Ibo suka jagoranta. Kafin mu je ga takaitaccen tarihin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, sai ku ɗan dakace mu mu karɓi wannan sako, alabar shi idan mun dawo sai mu ɗora.
Iyalan Alhaji Idris Fulani da na Sisi Muhammad Usman Waksha suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki
zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Aliyu Idris Muhammad, wanda aka fi sani da Baba Haidar, da amaryar shi Amina Muhammad Usman, wacce aka fi sani da Amal.
Wanda za a yi ranar Asabar 21 ga watan Janairu shekara ta 2023 da misalin 11 na safe. Za a ɗaura auren a masallacin Juma'a da ke Alu Avenue a unguwar Nasarawa GRA a Kanon Dabo, Najeriya. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Sanarwa daga MD Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu.
To madalla, barkanmu da dawowa. An haifi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a shekarar 1910 a gidan Malam Ibrahim Bello, mahaifinsa shine Sarkin Raba kuma zuri'ar Usman Dan Fodiyo ne. Sir Ahmadu Bello ya yi makarantar Sokoto Provincial School da kuma Katsina Training College. Ya kammala karatun nasa ne a shekarar 1931. Daga bisani Sultan ya naɗa shi babban malami a makarantar Middle School ta Sokoto. A shekarar 1938 ne aka naɗa shi a matsayin Sardaunan Sokoto, inda ya gaza a yunkurinsa na zama sultan a wancan lokaci, wato sarkin musulmi. Sir Ahmadu Bello ya halarci Ingila domin yin karatu kan harkokin siyasa da mulki a shekarar 1948. Ya kuma fara shiga harkokin siyasa ne gadan-gadan bayan dawowarsa daga karatu, inda har aka zaɓe shi ya zama memba a majalisar dokoki ta arewacin Najeriya, ya kuma zama ministan ayyuka da raya ƙasa. Sir Ahmadu Bello yana ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa a cikin ƙungiyar da ta rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar a wancan lokaci, inda kuma ya kasance firimiyan farko na yankin Arewa a shekarar 1954 zuwa shekarar 1966. Sannan ya jagoranci jam'iyyar siyasa ta NPC, inda ya yi sanadin lashe kujeru da dama a zaɓen da aka gudanar bayan samun 'yancin kai, wanda Sardaunan ya kasance a sahun gaba wajen masu jajircewa na samun 'yancin da ƙasar ta yi. Bayan kammala zaɓen ne Sir Ahmadu Bello ya zaɓi ya ci gaba da zama firimiya, inda ya naɗa Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama firaminista. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya taka muhimmiyar rawa sosai wajen haɗin kan arewacin ƙasar, wanda ke da tarin ƙabilu daban-daban da kuma mabiya addinai daban-daban, da kuma aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa da dama, wanda idan aka bincika cikakken tarihi za a gani. An kashe Sir Ahmadu Bello a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966 bayan juyin mulkin da wasu sojoji 'yan kabilar Ibo suka jagoranta. A nan sai mu yi addu'ar Allah ya kyautata makwancin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, inda kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin gidan talabijin na Tauraruwa TV da take ɗaukar nauyin kawo muku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton kamar da kuke gani, ɗan Litinin Murtala da kuma Imrana Salisu, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu, sai kuma Sa'adatu Salisu da muka saba gabatar da shirin tare. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirya shirin kuma na gabatar a wannan lokaci. Ku ci gaba da kallon Tauraruwa TV, sha kallo.